Gani dai za mu zauna da shi, zan dan samu percentage.
To, salamu alaikum jama'a, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. Gani na zo kafa da kafa gurin Baba Ado, wato Adamu A Zango, masoyinku, masoyin mu baki ɗaya. Kamar yadda ne alkawari kan cewa in kuka siyi kayana saboda soyayya da kuke mashi, to ni kuma zan saka hotunansa a dukkan wani brand ko kuma dukkan wani kaya da nake a kamfani na. Saboda haka kun nuna ƙauna, kun yi min ciniki na millions of naira. Wallahi azim, daga shekaran jiya zuwa yau ban san adadin cinikin da ne ba na kuɗaɗe saboda soyayya da kuke mashi. Kuma duk wanda zai kaya sai ya ce shi saboda Adam A Zango zai siya daga sauran ƙasashe. Saboda haka wannan dalilin yasa ne tattaki kafa da kafa na zo har garin Kaduna, na zo na same shi a gidan shi. Kuma alhamdulillah gashi na yo mai haɗin dukkan wani kaya da muke a kamfani na Sarmatubi, sigarin ɗan wake, taliya, masara, alkama, sabaya, yaji da komai da komai da muke yi, na kawo mai kafa da kafa. A saboda haka gashi a Baba Ado, na ce wurin kawo maka.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sa.
Sai dai ka san duk biya na ya kamata a ce kai wannan abu.
Wala ko sisi ban biya shi ba, billahi lazi, sai kayan garin ɗan wake, ko sisi ban biya shi ba.
Wannan ka ci albarkacin masoya.
Masha Allah.
Eh, ka ci albarkacin masoya.
Na gode.
Amma kamata ya mu zauna wata 'yar miliyan 5 a ce ta fito a hotunan nan da aka sa. Da sauransu, saboda kaga halin da ake ciki a ƙasar. Eh, ina alfahari gaskiya sosai da ku masoyana. Wannan dan uwana ne. Kuma ina mugun jin daɗi da farin ciki a ce wani ya ci arziki na ba tare da na ɗauki naira na bashi ba. No, abin da yake yi, in na jingina da shi zai iya samun ƙarin daraja, ƙarin arziki da shauransu. Ina matuƙar jin daɗin haka. Duk wanda yake tare da ni ya san irin wannan abubuwa. So kamar yadda na faɗa muku, abu ne na kuɗi da zai zo ya ce zan sa hoton ka a cikin kaza, nawa zan biya, kan faɗa masa. Amma albarkacin ku masoya ya fito kamar wasa, ya ce idan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Yau gashi yana jin daɗi, yana alfahari, ya samu karuwa albarkaci na. Shine riba na kuma shine farin ciki na. Ni ma ina fata Ubangiji Allah ya ci gaba da haɗa mu da mutanen arziki a rayuwar mu, ya ci gaba da haɗa mu da waɗanda za su taimake mu don mu ci gaba da taimakon na bayan mu.
Amin.
Da haka masoya, ina godiya sosai da sosai saboda kun burge ni gaskiya, saboda ni kaina da naga post din, a zuciyata ban ji cewa mutane yau za su sai kayan shi saboda ya amfani da cewa masoyan kaza ba, kuma kawai sai kuka ba da mamaki. Wannan irin soyayya da na gani, gaskiya na jima sosai sosai ban ga irin shi ba.
Mai yanzu akwai nan gabaki ɗaya, ranka yaɗe, kaga nan duka gabaki ɗaya taliya ce, kuma duka kowanne kaga da hotonka a jiki. Nan alkama ne da garin ɗan wake, ka kowanne duka buhunan nan kowanne akwai sunayen, akwai hotonka da sunayenka a jiki. Duka duk abubuwan da suke nan gurin kowanne ba wanda ba mu saka hotonka a ciki ba. Saboda haka na gode, na gode a masoya, kuma na gode ƙwarai da gaske. Allah shiga cikin lamuran ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kai ni abin da ya ban haushi har da jifira shi ma ɗan iska, wanda kamata a yi masa ɗan banzan duka, amma kin sa shi kuma kin ƙyale Zango. A haba Hadiza, dan Allah, a gurin talk show naki kin sa hoton kowa amma ba hoton Zango.
Ke sa hoton kowa amma ba hoton Zango.
Kai, abin ya ɗaure mun kai, sannan na yi mamaki. Kin ɗau hoton jarumai gaba ɗaya kin yi adon ɗaki. Na lalle ka na duba gaba ɗaya ba hoton Zango.
Ke sa Amma ba hoton Zango.
Me yasa haka? Su ɗin da kika sa ba wanda ya kai Zango quality. Indai masoya ne lallai shi ke da quantity. Na gama har da karabuti, amma kin ƙyale Zango.
Ke sa hoton kowa amma ba hoton Zango.
Kai ni abin da ya ban haushi har da jifira shi ma ɗan iska, wanda kamata a yi masa ɗan banzan duka, amma kin sa shi kuma kin ƙyale Zango. Me kike nufi ne haba?
Kowa amma ba hoton Zango.
Mu sai Zango.
Oyoyo.
Muna son Zango. Yawa. Muna Sai zango. Zango, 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 oyo, oyo, eh, zango, muna san ka, eh, zango.
Da A Zango a wajen da yake gabatar da program ɗinki na social media ba. Wannan magana ce wadda take ta faman yawo a social media, wanda a matsayinmu na manya kuma jagorori na matasan Najeriya gabaki ɗaya, wanda mun ga fusatattun matasa sun kakkafe hotuna Hadiza Gabon suna zage-zage a kai da kuma suna zage-zage a kan shi ma Adam A. Zango. Kowanne daga magoya baya suna nuna takaicinsu akan wannan rashin abu. To, magana ta gaskiya, Hadiza Gabon baki kyauta ba in magana ke ta gaskiya. Kuma ko da kin saka hoton Adam A. Zango yanzu ba za ki burge mutane ba, domin me? Domin Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin taurarin Kannywood gabaki ɗaya, wanda tauraruwar shi ba fa dishashewa ta ba da har zaki kasa saka hotonsa a gaban wannan talk show da kike gabatarwa ba. Sai dai wasu dalilai, kila ko na rashin abun duniya shi kika yi la'akari da shi, kika ɗauko masu abun duniya kika saka a wannan waje da ya kamata ki saka hoton Adam A. Zango, wanda Adam A. Zango ko a yanzu haka taurariyar shi tana haskawa kuma ɗaukaka tana hannun shi, ba su ɓuce mai te ba. Amma rashin abun duniya ko kuma kina mai kallon ba shi da shi sai sa baki saka hotonsa a gaban talk show da kike gabatarwa ba. Shi kuma Adam A. Zango da magoya bayansa, kuna kare Adam Zango a koda yaushe. Duk sanda aka ce cece ku ya faru tsakaninsa da wasu, kuna fitowa ku nuna mai goyon baya, ku zagi duk wanda ya kamata, ku ci mutunci wanda ya kamata, wanda a zayarce ba haka ya kamata ku nuna Adam A. Zango soyayya ba. Adam A. Zango yana fina-finai wanda ya kamata a ce ku je ku dinga kalla, ko babu komai za ku ƙara mai ƙarfin gwiwa. Duk abin da ake samu a YouTube ɗin nan da Facebook ɗin nan, insha Allah shi ma zai dinga samu domin ya kare wa kansa mutunci. Amma ba kwa ba da ƙarfin gwiwa wajen kallon abubuwansa, sai dai an ɗauko magana sai ku kafe hotunan mutane ku ci mutuncin mutane, wanda kuma ba haka ba ne ba. Amma yanzu babu wata soyayya da za ku nuna Adam A. Zango illa ku dinga kallon bidiyoyinsa, duk fina-finan da yake talla a social media ku zo ku taya shi talla, su bebin nan da yake talla, su ba sajan nan, ya kamata a ce kun zo kuna kallon su a YouTube. Ko babu komai za ku kare mai mutunci. Kuma insha Allah duk wani mataki na rayuwa wanda ake gani kamar wata dama ta subuce mai, daidar Allah yanzu aka fara rayuwa, kuma insha Allah duk damar da ake tunanin ta subuce mai za ta dawo zuwa gare shi. Kai kuma Adam A. Zango, shawarar da zamu baka ita ce ka ci gaba da haƙuri. Ita dama rayuwar butulci ba kanka aka fara yi wa butulci ba. Kowane ɗan adam sai ka ji ya waye gari ga wanda suka mai butulci, ga wanda suka mai butulci. Wannan shawara ce daga ƙungiyar kare mutunci, kuma ƙungiyar kare mutunci ta buƙaci al'umma masoya Adam A. Zango da masoya Hadiza Gabon da su tsagaita wuta, su kai zuciya nesa, domin duk faɗan cikin gida ne wannan, wanda mu bai ma kamata mu sa baki ba tunda ba masana'antar Kano muke ba. Amma duba da yanayin manya ne mu ma a ƙasa, jagorori na al'umma, ya kamata a ce mu ba da shawara domin mutane su kauda hayaniyar take son tashi.